Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar Rai, kashi na 12. Don yana ganin zai iya kontrolin abin har ta kai mu ga haɗuwa da dakta. Sai dai duk binciken da za su yi, sai su ce masa zuciyata ce ke barazanar bugawa. Ko maganin da suke bani bana sha, domin dai na fi ada Allah ya ɗauki raina idan har ba zan iya ɗaukar fansan jinin da na gani yana zuba na yaran nan ba. Yaran da ba su fi shekara 8 da kuma 6 ba. Sannu sannu ciwo ya ta cin ƙarfina, ya zama bana iya komai a gidan. Har da ya ga abin ba mai sauƙi ba ne, ya je ya faɗa shugabanmu cewa ba ni da lafiya. Sai dai kamar ya ɗora da wani zancen, domin dai faɗa da nasiha sosai Baba Aminu ya zo har gida ya min. Wai na saki jikina na bi mijina, kan na bari a canza min tunani. Ne dai kawai bin sa nake yi da idanu. Abu dai kamar wasa, ciwo ya ta gaba, ga ramar da nake ta yi. Dole dai zaman gidan ya gagara, daidai ya yi iyaka bakin ƙoƙarinsa don ganin na zauna, amma abin ya ƙi yiwuwa. Dan da har ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan namu masu kula da ni aka kawo min, amma ba sauƙi. Ita da kanta ta same shi ta ce tana ganin a kai ni gida a duba ni, ta fi zargin aljanu ne. A cikin raina na ce aiko Mama Jummai kin kawo shawara. Na ji daɗin kalamansa, domin na san mutum ne da baya son duk wani abu da ya shafi aljani. Yana jin hakan kuwa ya ce to zai sa a kai mu gida, a yi min magani har na warke. A ranar da na tabbatar na fito daga gidan, na ji wani abu kamar irin na yi sartse ɗin na an cire min daga jikina. A tun a ranar da na kwana a gidanmu na fara samun ƙwarin jiki. Akwai wani ma'azam da muke shiri da shi. Shi na samu bayan kwana 2 da zuwa na. Na ce duk yadda za a yi ya ba da shawarar zai min ruƙiya. Idan ya yi min, ya ce aljanun sun ce aure na ne ba sa so, dole sai dai a raba. Idan na samu sauƙi sai a maida ni. Yana sa ran zai iya raba ni da su. Haka ku aka yi plan ɗinmu ya tafi daidai. Ba yadda zai haka ya rubuta min saki ɗaya. Wani abin mamaki, a cikin sati ɗaya da saki na har na fara dawowa hayyacina. Sai dai ina ta ɓoye hakan. Ne da Ma'azam ne kaɗai muka san ba wasu aljanu da suke damuna. Sai dai shi ma ban gaya masa haƙiƙanin me ya raba ni da gidan ba. Na dai ce masa yana da wasu halaye da ba zan iya jure zama da shi ba. Cikin wata 2 har na fara ji na daidai. Sai dai ina ta jin tsoron bayyana samun sauƙi na. Tun ina pretending da watanni suka fara nisa har na manta na saki jiki. Aiko nan suka fara zancen komawa ta. Yana jin haka jiki ya rikice ya dawo sabo. Daga na ƙarya da na ɗora kaina har na gasken ya kwantar da ni. Wannan karan sai ciwon ya so ya fi na da. Ganin haka suka ce a bar ni tukunna. Daidai lokacin kuma an canza mana shugaba, an kawo mace. A nan aka dukufa aka yi ta magani. Ganin ya saki jiki yana ta kashe kuɗi akan ciwo na, sai suka yi ta amfani da hakan wajen azurta kansu. Wani ikon Allah, duk tsananin ciwon nan, ina shan wasu magungunan Islamic herbs, sai kuwa na warke garau. Sai muka ƙara haɗa baki da Ma'azam akan ya gaya malamin, dan Allah su taimaka min kar a ƙara batun kai ni gidan mijina tukunna, a bari ya ɗan ɗauki lokaci. Shi ma sai Allah ya ɗora ni a kansa ya amince, ya gaya masa hakan. Ni dai da na samu ya ƙyale ni a lokacin sai na ji hakan ya yi min daɗi. Ganin na kusan shekara lafiya ƙalau sai na fara tunanin komawa makaranta, domin dama kutse ya min. Ban taɓa zata cewa mutumin nan yana bibiya ta ba, sai da na samu admission a ɗaya daga cikin universities na Kano. Sai kuwa gashi ya dawo, wai shi fa yana son matarsa, dole sai dai na koma. A lokacin na ce masa ni fa babu inda zan je, aure ne ba na so, idan aka dage kuwa zan kashe kaina. Nan fa suka sa ni a gaba. Inda Allah ya taimake ni sai wasu suke ganin ba yin kaina ba ne, wasu kuma suke ganin butulci ne yasa bana son zama. A wannan lokacin ya yi amfani da kuɗin da yake da shi ya ta sakar musu, har suka ce to ko su bashi wata ‘ya, ya ce a'a, shi dai ni yake so. Ko ina ne yana biye da ni, duk wani motsi na, yana ganin na fara lecture zai ɗaga min hankali, ya sa zaman gidan ya zama min kamar kurkuku. Domin dai cewa ya wai bin maza nake yi ba karatu ba. Doye da na so na ba kaina kariya ya riga ya gama da su, sai ko suka ce sai dai na bar zuwa makarantar nan. Ni ko na ce babu wanda ya isa. Sai aka hana ni fita, aka kuma saka min idanu. Ni ko ganin hakan sai na fara haurawa ta wundon baya. Haka idan na da za a min duka, amma gobe ma haka zan yi. Suka daina bani abinci, suka daina min komai. Na koma kamar wata mujiya. Zaman gidan ya mun kunci, hatta yara da su ne farin ciki na sai aka raba mu. Wannan wariya da nake gani sai tafi damuna akan asalin azabtar da ni da suke. A ƙarshe dai suka kai ƙara ta wajen kwamishina ta waccan lokacin. Wai yawo nake ina bin maza bana zama a cikin ‘yan uwana. Labari na har inda ranka. A taƙaice dai, ita kwamishina sai ta ce na bar gidan, sun sallame ni. Na je can mazan su bani abincin da wajen kwana.
A wannan ranar na yi kukan maraicin da ban taɓa yi ba. Na kuma gane iyaye su ne kaɗai za su iya zama sutura su kuma kare ka daga kowane irin tozarci. Nan ma dai wani kuka ne ya sake turke mata mai ƙarfi har tana shasheƙa. A wannan karan Abdallah bai iya hana ta ba, domin dai shi ma share ƙwallon yake. Za mu iya cewa tausayin junansu ya kama su a lokaci ɗaya, saboda tuna matsayinsu da irin gwagwarmayar da suka sha. Jin ta ambaci maraici sai ta mai da shi can baya. Bai hana ta ba, sai ma sun kuya da kai da ya nutse a cikin duniyar tunani. Wato shi dai maraya babu wanda ya san ciwonsa sai nasa. Idan ka ga bare sai dalili. A cikin 100 ana samun kaso 5 suna iya taimakawa, amma su ma ba su san ciwon ba. Wannan shine abin da yake ta faɗa a ransa. Ganin ta ɗan tsaya da kukan ya juyo ya kalle ta, bai ce mata komai ba. Ta ci gaba da faɗin, wallahi daɗin Nana, a lokacin ko mutum ɗaya ban taɓa tsayawa da shi ba da sunan zance. Hasali ma ban taɓa ji ina son wani ba. Wanda suka bani na aura ya sa kowa tsoro yake bani. Amma ƙiri-ƙiri suka rufe idanu suka min ƙazafi. Ina ji ina gani zaman gidan ya gagare ni. Gashi bani da kowa, ban san kowa ba. A makaranta ba wanda zan iya kaiwa kukana. Nan na fara tunanin ko na kama gida na ci gaba da kula da kaina har na gama makaranta. Sai dai lokacin da na samu Azam da shawara, ya ce yana ganin dai na zauna na ba su haƙuri. A ranar na buɗe masa komai, na gaya masa duk abin da ya faru, na kuma roƙe shi da kar ya faɗa wa kowa. Ya yi matuƙar tsorata, kuma ya ce yana ganin gaskiya kawai na bar Kano, idan da hali ma na bar Najeriya. Don haka muka yanke shawarar in taho Ghana. Ya haɗa da wani mutum, na sayar da sarƙoƙina da manyan wayoyina, ya samar min admission. Amma abin da zai baka mamaki, kwas ɗin da nake so a bani, sai da aka nemi na bayar da cin hanci da kaina, sannan a sahale min. Ni kuma na zo ne don na karatu na koma na ƙwatar waɗannan yaran fansar jininsu. Na san ya kashe rayuka da yawa, amma ban gansu ba, ba ni da shaida. Abin da ya tsaya min a rai kullum ƙwaƙwalwata take ganin hoton, su ne waɗannan yaran. Criminology shine kwas ɗin da na nema, kuma shi aka bani. Na yi hakan ne domin na san ta yadda ake tono asirin duk wani mai laifi komai kusancinku. It takes me a lot kafin na samu na gama digiri a ƙasar nan. Ba irin faɗi tashin da ban yi ba. A ƙarshe na kammala da result mai kyau. Ban yi niyyar neman aiki a nan ba, amma sai na haɗu da wani mutum. Do shi ma da tashi buƙatar. Ya zo da nufin zai taimake ni na samu aiki. Kawai na amince, tunda ina buƙatar abubuwa da dama kafin na koma Najeriya ta kowace siga. NIA, a nan na samu aiki. Na fara cikin jin daɗi under the training. Sai da na kammala kusan duk project ɗin da zan yi qualifying na zama cikakkiyar mai binciken sirri, sai aka haɗa da wani boss Mustapha. Haɗuwata ta farko ya nuna min ga abin da yake so. Na ce a'a, babu abin da zai sa na zo har stage ɗin nan kuma na biye masa. Ganin ba zai samu abin da yake so ba, sai ya rubuta report cewa wai ina buƙatar na binciken wani mai laifi da yake da hatsarin gaske, shine zai saka na kammala. Wannan dalili ne ya haɗa da AA. Kuma na zaɓi na yi duk abin da yake so da ni, don na tona masa asiri, na kuma samu wancan shaida, don in shiga ko'ina da niyyar farautar masu laifi irin su Alhaji Teku da AA. Wallahi ban taɓa zaton rayuwata za ta zama haka ba, amma haka ƙaddara ta zaɓi ta yi da ni. Ni ba ni da wani fata a kaina, na riga na gurɓata rayuwata. Abin da ya rage min kawai na ƙarasa shine in tona asirinsu. Daidai nan Abdallah ya kai dubansa ga agogon hannunsa ya ce, subhanallahi, ashe haka dare 10 ta wuce. Ya kamata ki tafi gida sai gobe kuma. Sai a lokacin ya lura ashe Nana ta dawo bayan shi har bacci ya kwashe ta. Yana tashin ta ya fara kiran game da a waya, ya ce masa yana hango su, bari ya zo su tafi. Haka ta yi masa sallama ta wuce kamar mai maye. Gaba ɗaya Abdallah ya shiga tashin hankali. Ko kaɗan bai tsammanin wannan labarin zai ji ba. Duk da kowane bawa baya rasa labarin bayarwa akan ƙaddararsa, amma shi kam ta shayar da shi mamaki. Domin kallon da yake mata na daban ne. Yana ganin ta a mata da suka ɗauki yin komai domin tara abin duniya. Yana ganin ta a matsayinta mai ji da kanta. Kawai tana yin abu ne da sanin babu wani wanda zai iya hana ta, tunda tana da ‘yanci kuma ta kai ta isa. Ashe a ƙarƙashin ranta tana da nata taban da ciwon. Duk da bai gama jin labarin ba, gaskiya ya ji tausayinta. Waɗannan su ne tunane-tunanen da ya ta yi a hanya. Ya kasa cewa game da komai, shi ma kuma bai tambaye shi ba. Domin dai ganin yanayin nasa kaɗai zai tabbatar maka da yana buƙatar lokacin yin nazarin abubuwan da ya ji, kafin ya samu mutum na uku da zai shiga cikin zancen nasu. A ɓangaren Bilima, dan da ta shiga gida komai ya sake dawo mata. Wani abin ji take kamar yau aka yi shi. Wani sashi na zuciyarta kuma yana gaya mata da hannunta ta gurɓata rayuwarta Akan wani dalili nata mara tushe. Tana jin ita kanta abar tuhuma ce. Yanzu me ya saura a rayuwar da ya rage mata? Ita ba uwa, ba uba, babu dangi. Haka ta kwana tana kuka, ganin bacci ya ƙi zuwar mata ne yasa ta miƙe ta yi alaula, ta shiga jero na fulfili tana addu'a Allah ya sa abin da ta yi ya sanadiyar samun nutsuwarta. Baccin da ta samu ya kwashe ta ne na kusan awa 2, shi ne ya makarar da ita. Ba ta farka da wuri ba, saboda haka a gurguje ta yi komai, ta shirya ta wuce kamfani cike da juyayi. Ta rasa me yasa duk da rashin burge ta da AA baya yi, amma tana jin kamar ba ta yi masa adalci ba in ta tona masa asiri. Sai dai kuma ta yi alƙawarin ko ba don aiki ba, irin su AA su ne mutane na farko da take son ta ga sun wulaƙanta a gaban hukuma saboda rashin sanin haƙƙin rai da ba sa yi. Ko da suka haɗu sun yi aikinsa kamar koyaushe cikin ƙaunar da yake nuna mata har aka tashi. Bata jira kira daga Abdallah ba, kawai ta yi wa gidansa tsinke. Tana zuwa ta samu ya dawo kenan daga ɗauko Nana. Sai dai da alamu kamar bai fita ba yau. Bata gama tantance zarginta ba game da ya kira shi ya ce yana waje. Nana ya ba umarnin ta je ta buɗe masa. Shigowarsa ce ta tabbatar mata da abin da ya zo ranta. "Man, me ya same ka? You sound worried. Tunda na ga baka shigo kasuwa ba na san yanayin ba daɗi." Murmushin ƙarfin hali Abdullahi sannan ya ce, "Kaina ne yake min ciwo. Na yi zaton zan iya bacci idan na wuni a gida, to baccin ma bai yiwu ba." Game da sai yanzu ya kai kallonsa ga Bili ya ce, "Hajiya, da fatan dai komai daidai." Idanunta ta kai kan Abdullah ta ce, "Eh, lafiya, yana ganin kamar stress ne ko?" Ta ƙarasa da ɗan gaba da kanta. Shi dai Abdullah bai ce komai ba, sai ma mai da dubansa da ya kan game da ya ce, "Ka zauna mana, sai ka ce wani dogari?" "A'a, ni kan akwai abin da zan yi, bari in ƙarasa ciki." Game da ya faɗa, dariya Abdullah ya kawai ya girgiza kai. Sai a lokacin ya dube ta ya ce, "Ya gida, ya gajiya, hope kin wuni lafiya." "Alhamdulillah, gashi na ga baka jin daɗi. Bara na bari sai ka watsake sai mu ɗora ko?" Ta faɗa. "Ba ki da damuwa, za mu iya ci gaba, ina jin ki." A hankali ta ci gaba daga inda ta tsaya kamar wacce aka saka mata alama. Abin da na fara yi shine sanin hali da ɗabi'un AA. Akwai wata Nabila da na taɓa ganin su tare. Farko na ɗauka matarsa ce, ashe wai ofis ne ya haɗa su. A binciken da na yi babu abin da baya mata. Komai take so, kowa take so to zai ji daɗi a wajensa. A bincike na na gano ita mace ce mai son shahara da ɗaukaka, so komai za ta iya yi idan har za ta zama ita ce a sama. Bana alfahari da kyau na, hasali ma bana yi wa kaina kallon mai kyau. Amma sai na ga idan har wannan Nabilan ta isa ta siya zuciya da imanin sa har haka, to me yasa ni ba zan yi ba? Kawai sai na shirya, na nemi ganawa da shi a matsayin 'yar jarida. Ko kaɗan hankalinsa bai basa filan ba ne, har na samu na shiga jikinsa. Abin da zai baka mamaki, tun haɗuwar mu ta farko na gano tsantsan soyayya ta ta mamaye shi. Ko da yake ba za a kira wannan da soyayya ba, sai dai a ce so don biyan buƙata. Duk da Allah ya sani ba yadda ake kallo ba ne, domin ni Allah ya ɗora ni a kansa. So tari zaman mu haka kawai ma muna hira yana saukar masa da nutsuwa a cewarsa. Ban daɗe da fara alaƙa da shi ba, ya nemi in ajiye aiki na zai bani aiki. Ban san me ya hana shi mamaki ba, ban wani ja ba na amince. Ina zuwa ya sa aka bani gurbi a matsayin HR. Ya zama ni da shi muna da direct close. Ofis ɗin ma sai ya dawo da ni kusa da shi. Nake yin aiki na a nan tare da shi. Ina rayuwa da shi, ina ƙara sanin waye shi da mutane irinsa. Amma ban taɓa ji ya burge ni ba ko sau ɗaya. Ina tare da shi ne dalilin tawa manufar. Koyaushe yana nuna yana da wayo, ya iya takunsa. Amma cikin hikimar Allah ni wayansa bai yi wani tasiri a kaina ba. A baya na matsa asirinsa ya tonu ne, don na san wasu daga cikin ɓoyayyun laifukansa. Amma wallahi tun da na ji labarin mom ɗin Nana, na kasa samun nutsuwa. Tabbatar da hakan da ya da bakinsa, ya sa na ji ko ta wani hali sai na tona masa asiri. Duk wani rai yana da daraja a wajen Allah. Duk wani wanda burin shi ya yanke ƙauna ko zaman ɗan adam a duniya, bai cancanci kariya ba, ko ta wace irin fuska. Duk da na sani ni ma rayuwata a gurɓace take, ba ni da wani hope akan kaina. Amma idan har zan samu a bibiyi haƙƙin ko da iyaka ran matarka ne, to zan ɗan samu rangwame a cikin raina. Kuka sosai ta shiga yi wanda har ya fi na jiya. Abdallah bai ce mata komai ba. Sai da ta ɗauki mintuna tana yi sannan ya shiga yin magana a raunane. Hakika irin su AA su ne matsalar iyalai da yawa. Mace za ta nemi aiki domin rufin asiri, amma idan ta shiga hannunsa sai dai Allah ne kawai zai kuɓutar da ita. Duk da su ma matan da yawa suna da laifi, amma yanzu ba wannan ba. Kina ganin zan iya ja da shi a ɓangaren shari'a? Kin ga shi mutum ne mai matsayi da ɗaukaka.
Ga kuɗi da faɗa a ji a ƙasar nan. Daɗin daɗa ni ba ɗan ƙasa ba ne. Ta ya kike ganin zan iya tunkararsa? Ko da da wannan hujjar da kika bayar?" Ta yi shiru ta faɗa kogin tunani, domin dai duk abin da ya faɗa haka ne. Zai yi wahala sai nasara a cikin sauƙi, tunda su ne masu juya komai a ciki har da ita kanta shari'a. Kafin ta samu abin faɗa ya kuma cewa, "Tabbas da a ce ina da damar hukunta shi da hannuna, da har gida zan bi shi na kashe shi. Domin ko me aka masa, in har ba mutuwa ya ba a banza. Domin raɗaɗin da nake ji ba zai gugu ba. Ko da kuwa ni ɗin na kashe shi da hannuna." Cikin murya da ta fara dishewa ta ce, "Zai iya karɓar hukunci, musamman idan waɗancan laifukan nasu a hukumance an tabbatar da su." Abdallah ya jinjina kai kafin ya ce, "Shikenan, za mu yi magana da Hamza, za ki ji yadda muka yi. Na gode." Ya faɗa yana miƙewa, ita ma sai ta miƙe tana masa sallama ta wuce gidanta. Tana fita ya wuce inda game da ya zauna, yana ta shawagi a cikin duniyar yanar gizo da wayarsa ta hannu. Dan ya shiga bashi labarin abin da ya wakana na zaman su tun jiya har zuwa yau da suka kai ƙarshe. Shi kansa game da ba ƙaramin rikicewa ya ba, ya kuma tausaya wa rayuwarta. Lallai tana cikin tsaka mai wuya. Kuma ita ma ta ga jarabawa. To amma me yasa ta dage har ta taimaka masa suka samu hujja? Ko da yake ta ce burinta shine irinsu su karɓi sakamakonsu a hannun hagu domin rashin sanin darajar rai. Wani ɓangare na zuciyarsa kuma yana tunasar da shi cewa miƙa lamuransa ga Allah da suka yi shine ya kawo musu ita, kuma suka samu dukkanin bayanan da suke so su zamar masa tsanin dogaransu. A fili kuwa bayan ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya cewa ya, "Bro, wannan lamarin baya buƙatar a yi sanyi-sanyi. Gobe mu shigar da ƙara kotu a kai masa sammaci. Komai girmansa ba zai gagari hukuma ba, musamman da yake shi ɗin yana da tarin laifuka. Kuma kar ka manta, komai girman gona, dole akwai kunyar ƙarshe." Jinjina kai Abdullahi sannan ya ce, "Haka ne, Allah ya ba mu nasara." Cikin kwana 2 duk wasu shige da fice sun gama akan shigar da AA ƙara. Duk da sun sha matuƙar wahala, to sai dai da taimakon Allah da kuma taimakon wani kawun Gamade da yake babban lauya, aka samu aka kai masa sammaci har ofis ɗinsa. Duk da ta ranar da suka rabu da Bili bai kuma ji daga gare ta ba, ita ma bata ƙara neman sa ba. Yau bata shiga ofis ɗin ba, domin a yau ne take saka ran za ta je nasu ofis ɗin ta miƙa dukkanin bayanai a kansa na iyaka zaman da ta yi da shi. Tana zaune ne tana jira sai kamar ƙarfe 2 ta fita. Don haka har samun damar ɗan bacci ta yi. Shi ko AA yana zaune ya yi nisa cikin shirin yadda tafiyarsa za ta kasance, aka kira shi daga reception cewa yana da baƙi. Duk da bai san wasu iri ba ne, haka kawai ya ji ambatansu ya razana shi kaɗan. Sai dai zuciyarsa da take a tsaye sa ya ce a ba su damar shigowa. Don haka suka shigo cikin fararen kaya ɗauke da shaidarsu ta aiki. Don kafin zamansa suka shaida masa dalilin zuwansu. Ɗayan ya ƙara da cewa, "Akwai alfarma da za mu yi maka, ka shiga motarka mu tafi. Akwai officers ɗinmu guda biyu a ƙasa, za ku tafi tare. Muna so mu yi abin a hankali, ka je ka amsa tuhume-tuhumen da ke kanka." Duk wani noti da ke kan AA sai da ya kwance, musamman wanda zai sa tunaninsa ya tafi akan daidai. A cikin mintunan da ba su wuce 3 ba, aka yi ƙasa da shi, bayan ya kira Labaran ya ce masa yana zuwa. Tashin farko tuhumar kisa da ya ji, sai da ya nemi tarwatsa shi. Ba iya abin da ya firgita shi ba kenan, ganin mai tuhumar tashi. Wato mutumin da ya ba aiki a kwanakin baya ta dalilin 'yan amanar Sabili. A take tunaninsa ya wani irin juyi. Da Bili ya zancen Maryam kaɗai duk duniya. Sannan ganin Abdullah ya ƙara tabbatar masa da cewa lallai akwai wata ƙullalliya da suka shirya masa. Duk da baya so ya amince Bili za ta ci amanarsa, domin shi dai bai hango wani dalili da zai sanya ta yi hakan ba. Bayan halarci da ya mata da kuma sama mata duk wani jin daɗin rayuwa. A wannan rana dai AA bai samu damar koma cikin iyalinsa ba, bare aikinsa, domin an ce jibi za a fara zaman shari'a kuma dole ne a riƙe shi kafin ranar. Duk da abin ya zo masa a matuƙar bazata, tabbas ya tsorata, domin ko a mafarki bai taɓa hasashen irin wannan ranar za ta zo ba. Abin bai gama tsinkar da shi ba, sai a zaman kotu na farko, inda a 'yan shaida har da Bili wacce ta zo daga hukumar NIA, wato lallai duniyarsa ta rikice. Shi ko ya aka yi aka shammace shi haka? Shi ne abin da yake tambayar kansa. A lokacin da tuhumar farko ta fito daga hukumar cewa yana safarar ƙwayoyi a ɓoye ta daki kunnensa. Shaida muryarsa da ta karaɗe kotun cikin 'yar ƙaramar rikoda mai ƙara yana cewa shi ne ya kashe Maryam, amma ba da nufin haka ba, nan kuma sun kuya da kansa kawai ƙasa yayi. Abin mamaki sai ga hawaye. Dagowar da zai sai suka haɗa idanu da Bili. A take ta ji gabanta ya faɗi gani irin kallon da yake mata. Duk da AA yana da nasa lauyoyin kuma manya, amma ba su samu kowace damar kare shi ba.
Domin hujjoji ne da babu wata kwaskwarima mai sauƙi da za ta iya saurin ɓatar da su. A ƙarshe dai, bayan dogon jawabai, dole alƙali ya yanke masa hukuncin zama a gidan kaso na shekara 40, babu zaɓin tara. Wannan hukunci ya yi bala'in ɗaga iyalansa hankali, domin dai sun san alƙalin mutum ne mai gaskiya da ya samu shaidar jama'a da ma gwamnatin ƙasar Ghana. To fa, a ƙarshe dai Bili ta yi nasarar kai AA gidan yari. Kuma dama wannan shine mission ɗinta. Saura da me kuma? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.